I now put the question. Those in favor of the motion say aye. Those against say nay. The ayes have it.
Yadda majalisar dokokin jihar Adamawa kenan ta amince da ƙarin wa'adin mulki na daga shekara 2 zuwa 3 na shugabannin ƙananan hukumomin jihar bayan karɓar rahoto daga kwamitin majalisar wani zamanta na gaggawa. Gwamnan jihar Adamawa Ahmadu Umaru Fintiri ne ya aike da wasiƙar a gaban zaman zauren majalisar, wanda kuma tuni wasiƙar tashi ta samu shiga. Sai dai wannan matakin nashi na shan suka daga ɓangaren 'yan adawa, wanda suka ce shugabannin ƙananan hukumomin jihar Adamawan ba su yi wani abun a zuwa gani ba da suka cancanci a ƙara musu wa'adi. Alhaji Hussaini Gambo Bello na Kura na tsagin 'yan adawa.
Karawa da aka yi nan ga mai riban shi a gurin talaka ne. Ka duba waɗansu ciyamomi fa yadda aka kare tsakanin talaka da su. Wasu ko karamar hukumar fa ba sa zuwa. Sai dai kawai lokacin karɓan albashi su je. Kamar local government, sai ga kamar an yi mutuwa a local government, ba kowa, ba abun development ko guda ɗaya. Wani kwalabeti bai ba, wani bai gyara asibiti ba. Akwai wanda ma dab da za su sauka da suka sa a rinka yin fenti, a yi a fenti gaban makaranta, a fita cewa yan gama aiki. Irin waɗannan ba daidai ba ne. To in ya ƙara shekara ɗaya, 2026, to 2027 su kuma waye zai riƙe administrator? Za mu sake shirya wannan ma sake buga majalisa kotu. Don ba daidai ba ne, za a zalunci talaka ne. Ciyaman bai yake ba ce mishi an ƙara mishi shekara ɗaya na me?
Ita kuwa a ɓangaren ta gwamnatin jihar Adamawa ta bayyana cewa dalilinta na ɗaukar wannan matakin shine kawo ci gaba da kuma rage irin kuɗaɗen da ake ɓarnatawa a lokutan zaɓukan ƙananan hukumomi. Mr. John Gamsa shine mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Adamawa ɓangaren yada labarai.
An yi ta ne a bisan son a sa da lokacin da su chairman din za su zauna su yi ayyuka su dan samu lokaci mai kyau. Kasan shekara 2 dai yana nan kamar kwana 2 ne. Ga yan siyasa an ka kai ga uku dai, kasan dai uku ya fi biyu. To na ga kamar an shirya abin da kyau ne don tsarin ya ba su lokaci kuma ya sa kar a yi ta samun damuwa a yi zaɓe kamar su biyu ko wata rana kamar kusan uku a cikin tenure ɗaya. To ka san irin abin ɓadda kuɗi ne ma ta hanyar neman yadda za a yi a aikatar da zaɓe da kanta. Kuɗi na tafiya.
To ko me masana dokoki suke cewa kan irin wannan doka? Barista Abdurrahman Jidda wani loya ne mai zaman kanshi a nan jihar Adamawa.
Kullum akwai doka da take tafiyar da irin waɗannan dokokin, musamman wanda su 'yan majalisa na jiha ko na tarayya suke cewa duk lokacin da suka canja doka ko aka kawo sabon doka, wannan dokan ba za ta yi amfani ga abin da ya riga ya wuce ba. Shi yasa in ka duba kowane doka ana sa mata commencement date, wato ranar farawarta. Kamar yadda in ka dubi wannan din akwai ranar farawarta, ba za ta shafi wa'annan da wannan shugabannin ƙananan hukumomi wanda suke kai ba, sai wanda za a sake zaɓen su a ƙarƙashin wannan sabon dokan. Su wa'anda suke kai yanzu an zaɓe su ne akan wato doka wadda ake amfani da shi a lokacin, kuma ta ba da wa'adi na shekaru 2. Tun da ba da wa'adi shekaru na biyu kuma a ƙarƙashin suka yi rantsuwa.
Ƙananan hukumomi dai a Najeriya sun zamo kamar wani saniyar tatsa ne wadda aka jima ana zargin gwamnonin Najeriya da kin barin su su yi rawan gaban hantsi. Mubarak Aliyu Sabo Yaro, DW Hausa, daga Yola a Najeriya.